Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na 19. Har yanzu Aisha Farida na zaune a ɗaki ta haɗa kai da gwiwa. Kukan da take yi yaƙi ya kafe, ita kaɗai ta san halin da zuciyarta ke ciki. Ƙuna, suya, da tafarfasa duk sun tabbata a ƙirjinta. A bayyane ta ce, Abida, Abida mutum ce. Mutane na gari ba su cika daɗewa ba a duniya. Sai yanzu na cika marainiya. Na yi rashin ‘'yar uwata, garkuwar jikina. Dama in mutu a yau in huta da takaicin rayuwa. Ba ni da sauran farin ciki a rayuwata kuma. Ummul Kairi ta rushe da kuka ta durƙusa a gaban Aisha Farida tana faɗin, ki yafe min. Abida ma ta yafe mana abubuwan da muka dinga muku a zaman mu da ku a gidan nan. Hakika mun zalunce ku. Kullum muna cikin gulmar ku, yi muku ƙazafi, makirci kala-kala ba ku sani ba. Allah ya ji kan Abida, mace mai haƙuri. Sai ka zage ta a gabanta ta juyo ta kalle ka ta yi murmushi, ba za ta rama ba, kuma ba za ta taɓa yin gaba da mu ba. Ban san idan Abida ta tafi ba za ta dawo ba, da na nemi gafararta tun a ranar da za ta tafi. Farida, ki yafe min, ko ke ma idan kin tafi ba za ki sake dawowa Kano ba. Tabbas ni ce na haɗa makirci a wajen mahaifiyar Musbahu don kada ya aure ki. Laure, uwa ne, duya kuka yi shiru ne bayan duk tare muka musu komai. Sai su ma suka gyara zama suka ce, haka ne Farida, ki yafe mana, mun zalunce ku kuma mun zalunci kanmu. Zafafan hawaye ne suka riƙa tsatsafowa daga idanuwansu. Ta tsira musu ido tana kallon sa kawai, ta kasa furta kalma ko da ɗaya saboda tsananin da take ciki. Kalamansu kamar ruwan wuta suke fesa mata, sai ta ɗaga hannu ta dakatar da su. Ya isa, don Allah ku bar faɗa min. Na san abin da yake faruwa, kuma Abida ta faɗa min komai. Na ji abin da kuka ce, kuma na yafe muku. Na tabbatar ma Abida ta yafe muku, don ba ta kwana da kowa a ranta. Su duka suka ci gaba da koke-koke. Muryar Yaya Husaini suka jiyo a zaure shi da maza, suna ta jirar kaya ana lafta a mota. Har sai da aka kwashe kayan ta tas, sannan ya leƙo ɗaki ya ce da Aisha Farida da yara su fito. Sai da su uwani suka ɗaga ta tsaye. Wannan na taro mata zaninta da zai faɗi, waccan kuma na gyara mata hijabi. Takalminta ma silifa sai da aka tura mata shi a ƙafarta. Dan ta manta yadda ake saka shi gaba ɗaya saboda tsabar kiɗimewa. Wayarta ce kawai a hannunta. Don ƙofofin ɗakunan ma ya Husaini ne ya datsu, ita kuma kanta tsaye ta fice ba tare da ta waiwayo baya ba. Bata iya amsa addu'o'in ta'aziyya da fatan Allah ya kiyaye hanya da jama'ar gidan da makota suke ta musu ba. Tafiya take kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Bata ma san inda take jefa kafarta ba. ‘'Ya'yan Abida kuma na nanike da ita. Idan ta kalle su sai ta ji wani irin gagarumin tashin hankali ya sake taso mata. Farida, ta tausa murya ta ji a gefenta, don haka ta waiga da sauri. Sai ta ga Musbahu idanuwansa sharkaf da hawaye. Ita ma sai hawayen ya fara kwaranyo mata. Ta yi sauri ta sunkuya da kanta ƙasa ta ci gaba da tafiya wajen mota. Musbahu ya ce, Allah ya ji kan Abida. Na ji an ce kun kashe kayan ku kakaf za ku ƙaura Shagamu. Yanzu shikenan ba zan sake ganin ki ba. Ki sani har abada ba zan daina son ki ba. Babu yadda zan yi ne. Sai ta sake rushewa da kuka. Shi ma haka yana biye da ita har ta shiga mota. Ya Husaini ya shiga gaba shi da direba, su kuma a gidan baya. Kaya kuwa suna can bayan motar da yake irin Hilux ɗin nan ce. Cincirin da mutanen unguwa ne suka furfuto, yaransu da manya, maza da mata. Suna ta ɗaga masa hannu har motar ta ja suka tafi. Sabon kuka ya sake ɓarkewa Aisha Farida. Sun fita daga Kano kenan sai Dr. Shirem ya kira ta. Da farko ta yi kamar ba za ta amsa kiran ba, sai dai ta daure ta amsa. Magana yake cikin shauƙin soyayya. My love, kin tashi lafiya? Jiya kuma muna magana sai kika yi bacci kika bar ni ko? Ta rintsa idanta don tsananin tashin hankali yayin da hawa ya dinga tsartuwa daga idanunta. Bata iya bashi wannan amsar ba. Ya yi murmushi, ya ce, ban ji kin yi magana ba fitan ɗazu, ko ba kya ji na ne? Ta yi magana cikin sassanyen murya mai tafe da kuka. Dakto, muna hanyar Shagamu, Abida ce ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Shiren ya faɗa ya sake maimaita har sau uku, yayin da kuka ya ɓarke mata. Daidai lokacin kuma ya Husaini ya hasala ya juyo a fusace ya fusge wayar, ya mutsike ta ya kashe ya rufe ta da bambamin faɗa. Wai waye ce miki mutuwa ta ne, har kike yaɗawa a waya? Ke wace irin yarinya ce ne mara jin magana? Cikin kuka Aisha Farida ta ce, haba yaya, me yasa kake ɓoye min mutuwar Anta Abida? Ya ja dogon tsaki ya girgiza kai, ya juya ya ci gaba da kallon hanya, sannan ya sa wayar tata a cikin aljihunsa. Dr. Shirem ya ta gwada kira Aisha Farida ya ji wayar a kashe, sai hankalinsa ya ƙara tashi. Ya san duk inda take yanzu bata cikin hayyacinta. Kuka kuwa yau ya san kogin Maliya ma sai haka.
A gigice ya tashi, ya fizge bargon da ya lulluɓa, ya duro daga kan gadonsa. Ya fito falo ya zauna ya ci gaba da kiran wayar tata amma a kashe. Sai ya kira Dr. Lukman, shi ma har sau uku bai amsa ba, sai a na hudun ya ɗauka yana cikin magagin bacci. A ɗimauce Dr. Shirem ya ce, "Lukman, ka watsake daga baccin nan naka ka saurare ni. Farida na cikin wani hali kuma na rasa ta a waya. Ka kira yayanta Yahaya Umar ka tambaye shi don mu ji halin da ake ciki." Dr. Lukman ya yi firgigi ya tashi zaune, ya ce, "Ban fahimce ka ba. Me ya samu Farida?" "Yanzu na kira ta na ji tana kuka. Ta shaida min suna hanyar Shagamu, Allah ya yi wa antinta Abida rasuwa, mara lafiyan nan." Dr. Lukman ya zabura ya ɗauki dogon salati ya ce, "To kashe wayarka, ina zuwa, bari in kira Yahaya Umar ɗin." Bayan minti 15 Dr. Lukman ya kira Dr. Shiram, ya ce, "Ka ƙara haƙuri dai, dan yanzu na kira shi bai ɗauka ba, da ya ɗauka ma sai na ji shi a cikin hayaniya. Sai ya ce na kashe zai kira ni anjima. Kaga kenan suna makabarta ko wajen zaman makoki." Dr. Shiram ya dafe kai, ya cije leɓe. Can ya ce, "Halin da Farida za ta shiga ne babban matsala ta. Idan ka duba yadda kullum take cikin kuka saboda rashin lafiyar nan. Ina ga idan ta mutu Lukman ya za a yi kenan?" Dr. Lukman ya ajiyar zuciya ce, "Babu abin da za mu iya yi. Sai dai mu jira zuwa anjima mu ji ta bakin yayan nata tukunna. Na yi maka alkawarin yana kira na zan kira ka don ka ji halin da ake ciki." Dr. Shirem ya godiya suka kashe wayar. Har yanzu kiran wayar Aisha Farida yake yi amma ta ƙi shiga. Sai ya tuno yana da lambar Yaya Husaini. Da haka ya cire kunya ya kira shi. Ya ci sa'a ko yana kira ta shiga, nan da nan Yaya Husaini ya amsa. Sai ya ambaci sunansa tangararau. Dr. Shirem ne. Carab Aisha Farida ta ɗago ta dubi yayan nata. Ya ce, "Sanni yaya, ya aka ji da haƙuri?" Sai ya Husaini ya galla Aisha Farida harara. Ya ce, "Au, kai ma ta faɗa maka an yi mutuwa ne? To wannan faɗar ta ce kawai. Ni dai na ce kawai ta shirya mu tafi Shagamu, sai ta ɗauki kuka da ihu." Dr. Shirem ya cika da mamaki, kafin ya ce wani abu ya Husaini ya miƙa Aisha Farida waya. Ta yi ajiyar zuciya, ta yi sallama cikin sassanyen murya. Dr. Shirem ya fara magana cikin tattausan murya. "Farida, me yasa kike da ruɗewa ne haka? Ga yayanki ya ce bai faɗa miki ta mutu ba." Ta fashe da kuka tana faɗin, "Haba doctor, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Na gane komai. Me yasa za a riƙa ɓoye min? Na san Anta Abida ta rasu, ko an faɗa min me zan yi? Dole in dangana." Sai ya Husaini ya sake mata tsawa yana faɗin kada ya sake jin ta yi zancen rasuwan nan. Ta rushe da kuka mai tsanani. Hankalin Shirim ya sake tashi, ya shiga ɗimuwa. "Ya shiru mana baby, ki yi haƙuri, duk mai rai ai mamaci ne. Dukkanmu nan zaman jiranta muke. Ki mata addu'a Allah ya mata rahama, kuma ki kunna waya ki sai mu dinga magana." "Wayar ai ba ta wajena, yaya ya karɓa ya kashe tun ɗazu da muke magana." Dr. Shirim ya shiru, can ya ce, "To an jima zan kira ki a wannan layin. Idan an yi 7 za ku dawo ko?" Ta girgiza kai kamar tana gaban shi, ta zubo da hawaye masu yawa. "Dr. Shirim, ina ganin wannan wayar da muke yi da kai ita ce rana ta ƙarshe da zaka ƙara jin muryata a duniya. Balle ka gani." Sai kuka ya sake ɓarke mata. Shi ko ya zumbur ya miƙe tsaye, ya dafe ƙirji. "Farida, me kike so ki faɗa min? Kina so ki ce za ki kashe kanki ne saboda Abida ta mutu?" Ta girgiza kai. "Ba zan kashe kaina ba, saboda ni musulma ce. Rashin Anta Abida babban ciwo ne a zuciyata wanda ba zan taɓa rikewa ba har abada. Kuma duk sanda na ganka ko na ji muryarka zaka zamar min fami ne a wannan ciwon nawa. Ba lalle ne ka gane abin da nake nufi ba, kuma ba zan iya faɗa maka yadda zaka gane ɗin ba. Ni kaɗai na san abin da nake nufi da haka. A sanadiyar Anta Abida na san ka. Ba dan ita ba kai ma ba za ka san ni ba, balle haka fara sona. Ni ma haka. Dan ba dan yaƙin da ta yi ba da tuntuni na manta da shirin a rayuwata. Abida ita ce silar haɗa soyayyarmu. Na so a ce Abida tana raye ta gama a tare. Ta mutu ba tare da burinta ya cika ba. Komai ya riga ya fita a raina tun da babu Abida." Sai ya daka mata tsawa domin ya gigice gaba ɗaya da jin kalamanta. "Farida, kin san abin da kike faɗa min kuwa? Anya kuwa kina cikin hayyacinki?" Ta fashe da kuka. "Na san abin da nake faɗa likita. Na yi sallama da Kano. Ko hanyar ta bana son da sake biyowa tun da babu Abida. Ka yi haƙuri ka yafe min. Na san irin ciwon da zaka ji a zuciyarka, saboda ni na fara shiga ciwon so kafin ka shiga." Sai ta mutsike wayar gaba ɗaya ta riƙe ta a hannunta. Bata miƙa yaya Husaini ba. Ya juyo ya dube ta shi ma cike da mamaki ba tare da ya san abin da zai faɗa mata ba. Dr. Shirem ya sake kiran wayar, sai ya ji an kashe ta maɗik. Sai ya silale ya zauna akan doguwar kujerar falon sai ya sosa kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da ni ne?
Dama wannan shine cutar san da ake faɗa a gari? Ashe ban taɓa sanin so ba sai yanzu? Ina ma zan iya haƙura da san Aisha Farida in huta. Ya sake ɗaga wayar shi ya kira Dr. Lukman. Cikin sanyin murya ya ce, abokina, ka zo mu yi magana ka bani shawara. Don ina cikin damuwa da za ta iya sa na kamu da ciwon zuciya. Farida ta ce in ƙyale ta, ba za ta ci gaba da sona ba, saboda babu ran Abida. Dr. Lukman ya ce, wannan ai shirme ne. Ka ƙyale ta, zafin mutuwa ne ya shige ta, za ta dawo hayyacinta ta neme ka. Dr. Shirem ya girgiza kai ya ce, a'a, a cikin hayyacinta take magana, ba zafin mutuwa ba ne. Na kasa gane abin da suke nufi. Yayanta ya ce bata mutu ba, ita kuma ta ce min Abida ta mutu. Abin da na fuskanta ɓoye mata yake don ya ga ta damu. Ga Shagamu da nisa kar ta sume masa a hanya. Dr. Lukman ya ce, ni ma na fi yarda da ta mutu ɗin. Da yanzu yaya ya turo min da saƙo ta wayata, ya ce in yi haƙuri yana cikin mutane zai kira ni anjima. Dr. Shirim ya ce, idan ba za ka zo ba ni ga nan zuwa gidan naka mu yi shawara. Dan ban san yadda za a yi ni cikin wannan halin ba. Dr. Lukman ya ce, na ga ka damu da yawa abokina, bari na yi wanka sai in zo gidan naka, tunda babu kowa ai zai fi daɗin magana. Dr. Shirim ya ce, to don Allah ka zo da wuri, ina jiran ka. Suka kashe wayar. Sai Dr. Shirim ya kame a zaune, ko yatsansa baya iya ɗagawa, balle ya tashi ya wani abun. Shi kansa yana tausayin kansa da kansa. Halin da zai shiga idan ya rasa Aisha Farida yake tunani. Ya rasa yadda aka yi zirma a cikin ramin ƙaunarta, wanda ya zurfin da ba zai iya fitowa ba. A bayyane ya ce, lallai ƙarshen namiji a ƙarƙashin mace yake. Dukkan takalmi a ƙafa ake taka shi. Sai ya zubo da wani zazzafan hawaye daga idanuwansa. Mako guda kenan daidai da tafiyar sa Aisha Farida Shagamu, wato ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5 na yamma. Dandazon maza tsofaffi ne suka cika majalisar hirarsu ta tuntuni, wato ƙofar gidan su Aisha Farida. Mahaifin Abida shine ya gaji kujerar tsohon Aisha Farida. Shine kaɗai yake zaune akan kujera, sauran duka suna zazzaune akan tabarmi a gefensa. Aisha Farida ita kaɗai ce mace a cikinsu, tana zaune a can kan dakali ta lanƙwashe ƙafa. Sanye take da baƙar riga a baya, ta yafa ɗan kwalin a kanta. Ta jima tana kallon tsofaffin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ta tuna lokacin da mahaifinta yake raye. Mahaifin Abida ya juye shi sak, kamar su ɗaya, yanzu shine babba a cikinsu. Tabbas Abida da mahaifinta take kama sak. Sai hawaye ya cika mata ido, ta girgiza kai don tausayi. A ranta ta ce, Allah sarki rayuwa. Wata rana sai a shafe kowa kamar ba a taɓa yin mutum a doron ƙasa ba. Haka ake tafiya ɗaya bayan ɗaya. Baba Ilyasu ne ya dubi Aisha Farida ya murmushi. Ya ce, kai, girman ɗan mutum babu wuya. Kamar ba 'yar yarinya nan bace 'yar ƙarama Aisha, yanzu ganta yadda ta girma. Aisha Farida ta yi dariya ta ce, to ai kai ma ka tsufa, inda zaka san an daɗe kenan. Sai suka hau hirar tuna baya, abin tausayi a jajanta, abin dariya a ƙyaƙyace. Tsayuwar wata tsaleliyar mota baƙa mai duhun gilashi ce ta katse hira, sai hankalinsa gaba ɗaya koma kallon motar. Maza ne guda huɗu suka fito daga motar. Aisha Farida ta cika da tsananin mamaki da ya kasa ɓoyuwa. Ta miƙe tsaye yayin da aka hau kallon kallo tsakaninta da su. Dr. Shirem, Dr. Lukman, Dr. Ɗayyabu da Yahaya Umar ne suka nufo inda su Aisha Farida suke. Suna isowa sai suka duka suka zube gaban tsofaffin nan suka kwashi gaisuwa. Nan da nan suka matsa musu waje suka umarce su da su hawo kan tabarmar su zauna sosai. Bayan kowannensu ya zauna sai Aisha Farida ta durƙusa ta gaishe su cikin sassanyen murya. A lokaci guda suka amsa, yayin da Dr. Shirim ya kafa mata ido yana ta kallanta. Ko ba a faɗa ba an san yayi kewarta, sati guda bai ganta ba. Cikin kunya kanta a sunkuye ta yunkura za ta shiga gida, sai Yahaya Umar ya ce ta dawo ta zauna, magana za su yi. Sai ta ji zuciyarta ta harba, a cikin ranta ta hau addu'a Allah ya sa dai alkhairi za a faɗa. Numfashinta ya fara cikewa, yayin da babu abin da take buƙata irin ta shiga gida kada a yi maganan nan a gabanta. Ta san kuma me za a faɗa ya shafe ta. Cikin ladabi ta ce, ruwan sha zan kawo muku. Yaya ce, mu nan da kika gama a ƙoshe muke, kuma ba sa shan ruwan randa irin naki, suna da ruwan shan su na roba a motarsu. Sai dukansu suka yi dariya. Aisha Farida ta dawo jikin dakalin ta raɓe kamar mara gaskiya. Yahaya ya gyara zama ya dubi tsofaffin nan ya ce, baba, waɗannan guda ukun da kuke gani baƙi ne kuma tun daga Kano suke. Kuma gaba ɗayansu likitoci ne a asibitin Malam Aminu Kano. Sai tsofaffin suka hau tsine da magana suna cewa likita bokan Turai, ai daga gani babu tambaya. Ga su nan a nutse kowanne cikin kyakkyawar shiga. Wasu shaddoji suka saka masu kyau, kowace tsadaddiya ce sai ɗaukar ido take yi. Farare sol, an yi musu ɗinkin sirfani, ɗinkin boda, rigar iyaka gwiwa. Su Shiram sai dariya kawai suke yi.
Yahaya ya ci gaba da bayani. Ya nuna Dr. Lukman, ya ce wannan sunansa Dr. Lukman. Babban abokina ne tun muna yara, kuma tare muka yi sakandare a Yobe. Ya nuna Dr. Shirem ya ce ga Shirem, babban likitan fata da ake ji da shi a Kano. Shi ma aminin Lukman ne, kuma shi ne yake so ya auri Aisha Farida. Sai gaba ɗaya suka juyo suka dube ta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa yayin da ƙwaƙwalwarta take maimaito kalmar da Yahaya ya ambata kamar almara. Tambayar zuciyarta take, anya ko ba mafarki take yi ba? Yau Shirim ne ya fara magana aure na? Allah mai iko, babu abin da ya gagari Ubangiji. Dr. Shirim har yanzu kallon Aisha Farida yake ƙasa-ƙasa. Yana so ya ga yanayinta da jin maganar aurensu. Ya fuskanci ta cika da mamaki kuma ya ga annuri ya ƙaru a fuskarta. Da haka ya sake samun ƙwarin gwiwa tana son sa. Sai tsofaffin suka shiga jan dogayen addu'o'i. Baba Sule ya dubi Farida ya ce, Ja'ira, ashe kin ruso miji kyakkyawa daga Kano haka kike ɓoyewa. Yanzu nan kika gama cewa baki da saurayi. Sai dukkansu suka tuntsire da dariya har da ita. Yaya Umar ya nuna Ɗayyabu ya ce wannan sunansa Dr. Ɗayyabu. Shi ma a asibitin Malam Aminu Kano yake aiki, suna ji da shi, ko kuma ma in ce a arewa ana ji da shi. Rheumatologist ne, likitan da ya shafi ciwon cikin ƙashi da jijiya. Shi ne likitan da ya shafi ciwon Abida, don haka ne ma suka taho da shi. Sai gaba ɗaya suka zabura suna kallonsa, musamman ma Aisha Farida. Mahaifin Abida ya girgiza kai ce ciwon Abida ai ba na asibiti ba ne, kada ma ku wahalar da kanku. Da Talukuma ya gyaran murya ya ce baba, ai babu wani ciwon da za a ce babu maganinsa a asibiti. Kada a hana shi gwadawa. Abin da ya karanta kenan, aikinsa ne, shi ya sa muka taho da shi. Baban Abida ya girgiza kai ya ce me likita zai yi mata? Yarinyar da ta gashin kanta ya gama kaɗewa duka. Kan nan kamar an yi mata ƙwalƙwal. Ai wannan aikin kowa ya san na iska ne. Da ta ɗaya ya yi murmushi ya ce ciwon ai ya gaji haka. Yana zubar da gashi, yana saka ciwon ido, yana sa mutum ya ta zabura da kuma kumburin gaɓoɓi, wani lokacin da yawan jin sanyi. Idan ciwon ya tsananta zai iya taɓa dukkanin kayan cikinta, kamar ƙoda, zuciya, mahaifa da kuma ƙurajen baki. Allah ma ya kiyaye. Nan dai tsofaffin nan suka fara gamsuwa da bayanin Ɗayyabu, domin ya zano duk abubuwan da Abida ke ciki. Ya ƙara da cewa, ƙuraje suna feso mata a ƙirjinta, baya, wuya da kuma fuskarta. Na fuska zai zagaye kumatunta zuwa kan hancinta, zai yi siffar malam buɗe mana littafi. A turanci ana kiransa da butterfly rash. Aisha Farida ta dafe ƙirji, ta ce likita wannan wani irin ciwo ne? Ya sunan ciwon kuma me yake kawo shi? Dr. Ɗayyabu ya yi dariya sai da kyakkyawar shiryarsa ta bayyana. Ya girgiza kai ya ce ba zan iya tantance ko me yake damunta ba har sai an yi mata gwaji tukunna. Gwajin ciwon kuma ba a yin sa a ƙasar nan, sai a South Africa ko kuma a Beirut. Aisha Farida ta dafe ƙirji yayin da zaka iya ganin gigicewa a fuskarta. Ta ce likita yanzu dole sai kai ta can sannan za a gano ciwon? Sai ta fara hawaye saboda tunawa da ta yi ba su da wannan gatan. Dr. Shiram ya sauri ya ce kada ki fara koke-koken nan mana. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe tunda kika gama da likita. Sai ki shekara Aminu Kano biki samu damar ganin sa ba. Amma yanzu gashi mun kawo muku shi har gida. Kuma zai yi mata duk abin da ya kamata har sai ta samu sauƙi insha Allah. Dr. Ɗayyabu ya girgiza kai ya ce a'a, ba sai an ɗauke ta har can South Africa ko kuma Lebanon ba. Za a iya tura jininta a wani laboratory a Abuja. Su za su aika can. Idan an gwada sai su turo mana sakamakon online. Idan na duba sai in tantance ta kamaiman matsalarta, sai in bata magani. Amma bayan wancan gwajin, mu ma akwai gwaje-gwajen da za mu yi mata a nan kala-kala, don mu gano idan akwai matsala a cikin jikinta, kamar a ƙodarta, hanta, zuciya da sauransu. Kowa ya tagumi yana kallon da ta Ɗayyabu, zuciyarsa cike da fargaba da tausaya Abida. Ya yi murmushi yana faɗin kada ku damu, ba wani sabon abu ba ne. Ana yi kuma ana warkewa. Sai dai kawai masu irin ciwon ba su da yawa ne a duniya. Ana haka ya Husaini ya fito daga cikin gida. Baba Ahmadu ya ce yauwa Husaini, zo ka zauna ka ji da kunnenka. Likitoci ne suka zo daga Kano suna bayani akan ciwon matarka. Sai ya Husaini ya cika da mamaki yana ta kallon su. Bai san sauran guda biyun ba, amma ya gane Dr. Shirim. Ya zo ya mimmiƙa masa hannu suka gaisa, ya samu waje ya zauna ya ci gaba da sauraron bayanin Dr. Ɗayyabu. Dr. Ɗayyabu ya ce daga yadda Yahaya Umar ya min bayanin ciwon nata, ya yi min kama da systemic lupus erythematosus ne, wanda muke kira SLE. Sai kowa ya gyara zama, suka miƙa tunaninsu gaba ɗaya akan likita Ɗayyabu. Ya Husaini ya ce me kenan? Me yake kawo shi ciwon? Ɗayyabu ya lankwasa kafa ya ce SLE ciwo ne wanda yake samuwa a jikin wanda Allah ya ɗorawa. Lupus is an autoimmune disease.
Characterized by acute and chronic inflammation of various tissues of the body. Autoimmune disease are illness that occur when the body tissues are attacked by its own immune system. Ban san yadda zan fassara muku ba, amma dai ba a gado kuma ba a ɗaukar ciwon. Ciwon ya fi samuwa ga 'yan Amerika baƙaƙen fata, wato African Americans, da kuma 'yan Chinese da Japanese. An fi samun LSE a jikin mata fiye da a jikin maza, kuma ya fi kama masu shekaru 20 zuwa 45. Malam Ahmadu ya yi dariya ce, "Likita bokan Turai, ani wannan bayanin naka jin shi nake kamar tatsuniya. Mu 'yan Chinese ne da ciwon zai kama 'yarmu? Ai ciwon Abida sanmu ne, dama an ce tana da maƙiya a kanan nan sosai, musamman da awarata ta fita kowace daɗi, shine suka jefe ta." Aisha Farida ta girgiza kai ta ce, "A'a Baba Ahmadu, dan Allah ka bari ya bata magani. Yau wata nawa muke ta yin na sammun amma ba a samu sauƙi ba, ciwon ma sai ƙara gaba yake yi." Yahaya ya ce, "Gaskiya fa, tunda ya zo a dakatar da duk wani hayaƙi a zuba masa ido." Da yawa daga cikin tsofaffin sun kushe maganin asibitin, har ma da mahaifin Abida. Kaɗan ne suka ba da goyon bayan likita. Daga ƙarshe dai ya Husaini ya yi magana, ya ce ya yarda likita ya zo ya duba Abida ko Allah zai sa a dace. Gidansu Abida da gidansu Aisha Farida babu nisa, don haka Aisha Farida, Husaini, Yahaya da likitocin su uku suka ɗunguma can gidansu Abida. A zauren gidan suka iske an ɗauko ta kamar tsimma, wata mata mai maganin gargajiya ta shafe mata jiki sharkaf da man shanu. Ta tulo itatuwa a leda, ta ce wai a jika a sabuwar ƙwarya a riƙa bata. Hankalin likitocin nan ya tashi ganin irin wannan kwaɓe-kwaɓe. Ya Husaini ne ya wasu kasa bayanin Dr. Ɗayyabu. Tashin farko ta ƙi amincewa ita da mata mai magani, ta ce wai ita ba za a haɗa aikinta da na asibiti ba. Ya Husaini dai ya takura sai likitoci sun duba matarsa. Mahaifiyar Abida da mai magani suka yi fushi suka bar wajen a fusace. Ita ta shiga gida, mai magani kuma ta ɗauke buhunta ta yi gaba. Hakika Abida tana jin jiki matuƙa, kamar ba ita ba, gaba ɗaya halittarta ta sauya. Yanzu ko magana ba ta iya yi don azaba. Sai ya gyaɗa kai, sai dai kaga hawaye kawai suna zuba daga idanuwanta saboda tsananin wahalar da take sha. Aka kawo musu tabarmi suka zazzauna yayin da dogon turanci ya hautsi ne tsakanin likitocin uku, likitan fata, likitan ƙwaƙwalwa da likitan ƙashi da jijiyoyi. Da Ɗayyabu ya buɗe jakarsa briefcase, ya zaro allurar intramuscular injection wacce ake kira da dexamethasone 8 mg stat. Ya umarci Aisha Farida da ta zo ta juya masa ita, ya mata allurar, sannan ya ɗebo wasu magunguna kala-kala har kala biyar ya miƙa mai gidanta Husaini. Ya ce lalle lalle a dinga bata magungunan nan, kuma a kan lokaci har tsawon sati 2. Kafin nan an gama gwaje-gwajen jininta, an tantance ainihin ciwon nata. Ya sake juya ya duba Aisha Farida ya ce, "Matso kusa in miki bayanin yadda za a riƙa bata maganin. Ga prednisone, ta sha kullum guda uku, HCQ ɗaya da safe, ɗaya da daddare, calcium D3 kullum guda ɗaya, sai kuma methotrexate ranar Asabar za ta sha 10 mil, ranar Lahadi kuma ki bata folic acid guda biyu. Yanzu zan ɗauki jininta kashi-kashi, zan tafi da su. Wasu a Kano za mu yi gwaji, wani kuma Abuja za mu aika laboratory, don suna haɗa jinin mutane da yawa sai a tashi mutum ɗaya a aika shi South Africa ya gwado." Yaya Hussaini ya langaba da kai ce, "To yanzu nawa ne kuɗin maganin? Kuma nawa za mu tanada na wannan gwaje-gwajen da za a yi? Na ji har da wanda za a aika ƙasar waje." Dr. Ɗayyabu ya murmushi ya girgiza kai ya ce, "Kar ku damu da wannan. Aboki na Shiram ya gama shirya komai. Dan yanzu ma Legas zan je in hau jirgi cikin daren nan, in isa Abuja, in ba da wannan jinin. Zuwa kwana 10 insha Allahu result ɗin zai fito. Sauran gwaje-gwajen ma kuma sai in tsaya in yi su a nan National Hospital da ke Abuja. Dan yawo da jini babu daɗi. Kuma duk da Shiram ne zai biya. Gwajin jinin ma da za a yi a South Africa 60,000 za a yi, kuma ya ma riga ya biya." Sai Aisha Farida ta fara hawaye, haka ita ma Abida sai hawaye take, dan tana jin duk abin da ake cewa. Yaya Husaini ya hau godiya yana sa albarka. Da ta ɗaya ya zaro sirinji da kwalabe, ya zuzzuƙi jinin Abida ya ciccika. Ya ɗauko wata 'yar akwati ya jera su a ciki ya mayar ya rufe. Suka miƙe suna yi wa Abida sane da fatan Allah ya bata lafiya. Aisha Farida da Yaya Husaini ne suka kinkima Abida suka mai da ita cikin gida. A take Yaya Husaini ya umarci Aisha Farida da ta ɗauko masa ruwa ya bata magani. Bayan ya bata ta sha, ce Aisha Farida ta ɓoye maganin a wajenta, da sanda za a bata sai ta ɗauko su. Kada ta bar su a fili, don gwaggo za ta iya zubarwa tunda bata yarda da maganin asibitin ba. Yaya Husaini ne kaɗai ya dawo wajen su Dr. Shirim, suka ɗunguma zuwa ƙofar gidan su Aisha Farida wajen tsofaffin nan. Babu abin da ya Husaini da ya Umar ke yi sai godiya da sa albarka.
Yaya Husaini ya yi wa tsofaffin bayanin duk abubuwan da ya faru da kuma irin zunzurutun kuɗin da Dr. Shirem ya kashe da wanda zai kashe nan gaba. Sai suka kace mai da masa godiya da shi albarka, shi da abokansa sauran likitocin. Husaini ya gyara zama ya dubi tsofaffin na ya nuna Shirin. Ya ce shi ne mai son Farida. Da farko na ƙi amincewa, don ko ba a faɗa ba shi ba sa'an aurenta ba ne. Mu talakawa ne kuma baƙi. To a haka muka rabu. Ya Umar ya ce kai kuskure Husaini da kai wannan tunanin. Ai al'amarin soyayya ba a yin ta don kuɗi. Shi ya ganta yana so, ita ma tana son shi. Ka yi garaje da kaso raba su, don ba a san inda rana za ta faɗi ba. Haka baka san wanda zai maka amfani a rayuwa ba. Gashi dai yanzu ya taimake mu a lokacin da ba za mu iya ba, kuma ba mu da matsayin samun wannan. Dr. Lukman ya faɗa min komai tun daga haɗuwarsa har zuwa tahowar Aisha Farida. Na ji ra'ayin Shirim a kanta na alkhairi ne, don aurenta yake so yayi. Yanzu wannan tahowar da suka yi, sun zo don su duba Abiya su bata magani, kuma su nemi auren Aisha Farida. Sannan na ji an ce wai kayi ƙaura kacokan ka dawo Shagamu, za ka bar aikinka. To zamanka a Shagamu ba zai yiwu ba. Ko ba don Aisha da Shirin ba, ba kuma don karatun 'ya'yanka ba, don lafiyar matarka da rufin asirin aikinka, sai ka koma Kano. Don yanzu dole Abida ta kasance kusa da likitanta da Ɗayyabu, don yawan binciken lafiyarta. Yayi Husaini ya shiru yana gyaɗa kai da yana gasgata maganar yayan nasa. Can ya ɗago ya dubi Yahaya ya ce tabbas ka faɗi gaskiya. Dama ni ban gama tsayar da shawarar barin aiki ba. Na ɗauki hutu ne na shekara ɗaya. A cikin hutun ne dama nake son na ga yadda halin zaman mu zai kasance a Shagamu. Idan na samu abin yi in zauna, idan ban samu ba kuma in koma Kano, sai in bar iyalina a nan. Yahaya ya ce to iyalin naka ma zaman Kano ya kama su saboda lafiyar matarka. Wannan likitan da kake gani babu inda zaka je a ƙasar nan ka sami irinsa. Su biyu ne kawai rheumatologist a ƙasar nan. Ɗaya a kudu, shi kuma yana arewa. Saboda masu ciwon ba su da yawa. Don haka hutunka na ƙarewa kuma kafin ya ƙare, ka haɗa su ku koma. Don na ji ya ce nan da sati 2 zai gama har haɗa sakamakon gwaje-gwajen, sannan ya gano kan ciwon. Yaya Husaini faɗi yake gaskiya ne, insha Allahu zan koma. Na gode. Tsofaffin ma suna bayan Yahaya, suka ci gaba da ba Husaini shawarar ya har haɗa su koma Kano. Oyoyo, Aisha Farida ta dawo Kano. Masu saurare, ashe dai Abida bata mutu ba, propaganda Aisha Farida ne. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.